واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da dawowa a zama na biyu a karatun daura da muke yi daga wannan littafi Sharhul Qasidatil Mimiyya ta Ibn al-Qayyim, wanda babban malami Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya gabatar. A yau muna Laraba 15 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 6 miladiya 2025 in ya inganta. Muna yin wannan karatu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa, daga nan unguwar Ƙaura cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Za mu tashi daga kan baiti na biyar ne ko? Malam ya ce, ula'ika atba'un nabiyyi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimu. Ula'ika atba'un nabiyyi wa hizbuhu ay ta'ifatuhu alladhina yatahazzabuna ilayhi wa yansuruna. Waɗannan su ne jama'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ‘yan tawagarsa, waɗanda suke tsaye tare da shi, suke taimakon da'awarsa da addinin Allah Maɗaukakin sarki. Walaulahum ma kana fil ardi muslimu. Ba dan su ba, da a yau a duniya ba a samu wani musulmi ba. Ay annahum hum sababu alladhi nashara Allahu bihi al-islam. Su sahabbai ɗin nan jama'a, su ne sanadi da Allah ya yi aiki da shi wurin yaɗa addinin musulunci a duniya. Wa huna atlaqa al-mu'allif rahimahullahu qawlahu laulahum. Ga fa'ida mu riƙe ta, wannan fa'ida ce mai kyau ta ilimi. Malam ya ce laulahum, ba dan su ba, an gane? Li'anna istimala laula fi sababi al-haqiqi shar'i aw al-hissi jaiz. Kai amfani da ba dan ba, laula ɗin nan a cikin sanadi na haƙiƙa, to ya halasta. Sanadi na haƙiƙa kuma iri biyu. Akwai sababun haƙiƙiyun shar'i, akwai kuma sababun haƙiƙiyun hissi. An gane? Sababun haƙiƙiyun shar'i shine abin da shari'a ta tsara ya zama shine sanadin kaza. An gane? Sababun haƙiƙiyun hissi shine abin da ba wanda ya isa yayi inkari wannan shine sanadi, duk da Allah shi yayi. An gane jama'a? Wannan shine. To kace ba dan wane ba, ai da an samu matsala. An gane? To kuna tafiya ne dukan ku kowa ruwansa ya ƙare. Shi kuma wannan nan ashe ya zo da ruwa mai yawa. Kishi ya kama kowa a sahara. Ana neman yadda za a yi, kawai sai ya buɗe jaka ya zaro salka. Sai aka ga ashe wannan jakar ba wai kaya ya loda ba, ku ko jakunkunan ku kun loda kaya ne. Shi kuma sai ya loda me? Ruwa. Sai ya zaro salka cike da ruwa mai sanyi. Yanzu in ka ce ba dan wane ba, da an samu matsala, ka yi daidai ko baka yi ba? Me yasa? Sababun ne haqiqiyyun hissi, ba wanda zai inkarin wannan. An gane jama'a? Sababun haqiqiyyun shar'i ko wannan ai ma'ruf. Allah ya datar da mu.
Wannan shine sawa'un zakara ma'a Allah azza wa jalla alladhi huwa musabbibul asbab am lam yadhkur. Mutum ya ambaci Allah a ciki ko bai ambaci Allah ba, ba matsala bace, ba laifi a shari'a. Shi yasa a nan wurin Ibn al-Qayyim ya ce walau lahum. An gane? Wal mahzuru minha amran. In za a ce ba dan ba, to abin da aka hana abu ne guda biyu. Ahaduhuma an yudafa hadha shay'u ila ghairi sababihi shar'i aw al-hissi. A jingina wannan abin zuwa ga wani abin da ba sababinsa ba ne na shari'a, ba kuma sababinsa ne na haƙiƙa ba, hissan. An gane jama'a? An gane? Na buga mana misali da sababi na hissi ko? To ana cikin wannan halin sai Musa ya zaro ruwa ya bayar. Wa ya ba da ruwan? Sai kuma wani ya zo ya ce, kai, mun shiga halin ha'ula'i, ba dan Shehu ba da an samu matsala. Ai tunda nace ya Shehu kawai sai ruwa, sai Musa ya kawo ruwa. Yanzu wannan shar'an ko hissan, shi wannan shehun yana da sababi a ciki? Bai da shi. An yudafa ila ghairi sababihi shar'i aw al-hissi, wannan haramun ne. An gane jama'a? Zai ma iya kaiwa zuwa ga shirka a bar musulunci. Allah ya datar da mu. Malam ya ce fa hadha la yajuzu, wannan baya halasta. Misla an yaqula alqa'ilu, kamar mai magana ya ce laula alwaliyu fulan fulanun la hasala kaza wa kaza, ba dan waliyi wana ba da kaza da kaza ya faru. Wal waliyu ghairu hadirin aw mayyitun, wannan waliyin kuma baya wuri ko ma ya riga ya mutu tuni. Fa hadha la yajuz, wannan bai halasta ba. An gane? Wal amru Thani min al mahzur, nau'in na biyun da aka hana, an yaqrinaha ma Allah bi harfin sun yaqtadi taswiya, mutum ya gwama sanadin da Allah da kuma wani da harafin da ke nuna taswiya a atafi. An gane? Ta ce wawu limujarradi al'atfu ne ko? Haka ne? Ko ba haka ba ne? Muna da harufan atafi guda nawa? Eh? Suna da yawa. Ku bani uku. Akwai wawu, akwai summa, akwai fa. An gane? Akwai au. An gane? Kaga alwawu nadi Muhammadan wa Ahmad. Ka kira mun Muhammad da wane? Sai ka je ka fara kiran Ahmad kafin Muhammad. Ka yi kuskure? Ba ka yi ba. Nadi Muhammadan fa Ahmad. Sai ka fara kiran Muhammad kafin Ahmad. Ka yi kuskure? Eh? Ka yi. Domin yana nufin at-tartib wal fawriya. An gane? Wanda aka fara faɗa shi za a fara, daga shi kai tsaye sai na biyun shi. Mun gane jama'a? Sai aka ce nadi Muhammad summa Ahmad. Yanzu a nan wurin akwai wanda aka ce a kira munada ra'isan. An gane? Akwai kuma munada tabi'an. An ce ka kira Muhammad Sannan Ahmad. Akwai bambanci? Idan ko au aka yi amfani da ita, wannan tanwiya ne. Nadi Muhammad, Muhammadan au Ahmad. Ka kira Muhammad ko me? Ko Ahmad. In Muhammad ka kira yayi, in Ahmad ka kira yayi. Abin da yasa na kawo mana wannan, a abubuwan mu na zance mukan yi irin wannan atsafi din, mu haɗa Allah da wani a tsari iri ɗaya. Kuskure ne. Irin shi ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa akai. An gane? Ma sha Allahu wa shi'ta. Yace bi'sa misla khatibi qaumin anta ataj'aluni lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Ba ma zai ce qul ma sha Allahu summa shi'ta din ba, yanzu tunda akwai wancan kurar, akwai wancan dattin, bar a share shi duka. Ka ce Allah ya yaso shi shi kadai. An gane jama'a? To an hana idan za ka yi laula ɗin ka ce ba dan Allah da annabi ba da an samu matsala. Kai, an hana. Shari'a an hana. To idan ko an hana ka ce ba dan Allah da annabi ba, to sai kuma wane? Eh? An gane kuwa? Allah ya datar da mu. Abinda Malam Usaimin yake magana, irin waɗannan wuraren kila a kansu za mu ɗan riƙa tsayawa ana fito da abin da ke ciki, in ba haka ba kawai wucewa za mu riƙa yi. An gane jama'a? An yaqrinaha ma Allah bi harfin yaqtadi at-taswiyata ka qawlihi laula Allah wa kaza. Mutum ya gwama Allah da wani a kalmar da take nuna daidaito, fa hadha la yajuzu, wannan bai halasta ba, wa in kana sababu sahihan, koda ko sababin ya inganta. Hissan ne, an gane? Ya tabbata. Ha, yanzu ka ce ba dan Muhammadu ba da mun mutu a Sahara, tunda Muhammadu ya baku ruwa, zaka iya cewa haka? Eh? Eh? Zaka iya cewa mana, ba shi ya baku ruwan ba? Maganar da muka yi a farko ke. Ya halasta domin wannan sababan ne hissiyan. An gane? To zaka iya cewa ba dan Allah da Muhammadu ba, ai da mun mutu a Sahara. Zaka iya? Ba za ka iya. Yanzu Ibrahim ne ya ba da ruwan aka sha. Zaka iya cewa ba dan Ibrahim ba da mun mutu a Sahara. An san kai yanzu kana danganawa nawa zuwa ga sabab ne hissi. Ba kuma dalili da ke nuna cewa ka cire hannun Allah a ciki. An gane? Amma idan ka ce ba dan Allah da Ibrahim ba, to yanzu da Allah da Ibrahim duka aiki ɗaya suka yi kenan. An gane? Shine abin da malami ke nufi a nan. Falau qulta masalan wa qad gariqta wa akhrajaka insanun min al-gharq. Ka je nitsewa a ruwa, kawai sai wani ya zo ya zaƙulo ka ya fito da kai. Ka ce laula Allah wa fulanun la halaktu. Ba dan Allah da wani ba da na mutu a ruwa. Hadha la yajuz, wannan bai halasta. Li'annaka qaranta Allah ma'a ghairihi bi harfin yaqtadi taswiyata. Domin ka gwama Allah da wani da harafin da yake isar da sako na daidaito, da Allah da wani din duka ɗaya ne. An gane? Hadani humal mahzurani. Waɗannan su ne abin da ba a so. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. To a abin da ya gabata fa, kai ka zo kana da na sani, ka ce kai da na sani ban yi kaza ba. Wannan fa ba sai ka yi shi ba. Wannan abin saƙon da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake isar mana kenan, ihris ala ma yanfa'u wala ta'jaz. An gane? Sai me?
Fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza, fa inna law taftahu amala ash-shaytani. Kai abin da ya dace, kai ƙoƙari ka dage ka ɗauki dukkan matakai. An gane? Amma idan aka samu akasi ka ce kash, da ma ban je ba. To wannan kana ɓata lokaci ne. Rayuwarka abu uku ne: abin da zai zo a gaba, da kuma abin da ake ciki, da kuma wanda ya wuce. Wanda ya wuce ɗaukan izina ake yi, ba nadama a kai ai ta tunawa ana dama kaza ne ba. To wannan da ɗin zai dawo da baya gaba ne. Shi yasa ma Hausawa suke cewa da na sani ƙeya ce. Kaga dai ba ran da ƙeya ka za ta dawo gaban ka ko? Mu gane wannan jama'a, kila an gane. Allah ya datar da mu. Awwalan an yudhifa shay'a ila ghairi sababin shar'iyyin aw hissi. Abinda aka hana na farkon shine mutum ya jingina abu zuwa ga wani abin da ba sababinsa ne na shari'a ba, ba kuma sababinsa ne na hissan na zahiri ba. An gane? Na biyun an yudhifahu ila sababin sahihin lakin maqrunan ma Allah bi harfin yaqtadi taswiyata kalwawi. Mutum ya jingina abin zuwa ga sababi sanadi wanda ya inganta, amma kuma ya gwama shi da Allah Maɗaukakin sarki, ya amfani da wani harafi da ke nuna da Allah da wannan ɗin duka ɗaya ne, shi ma wannan baya halasta. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Baitinmu na shida ko? Walaulahu mukadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha hum. Ba dan su ɗin ba, su sahabban ko? Wancan na fassara shi a baya ai ko? Shi yasa ban bi sauran na bi su ba. Dan su sahabbai ɗin ba, kadat tamidu bi ahliha, ai a baya ya ce walaulahu ma kana fil ardi muslimu. To kadat, wannan ta'un ɗin ta'udu ila al ardi, tamidu bi ahliha, da ta tuntsire da masu rayuwa a cikinta. An gane jama'a? Walakin rawasiha wa autaduha hum, ai turakunta, filas ɗinta da suka kafe ta, su ne dai. To wannan yana nufin sun zama autadu kenan ko? Eh, amma autadu ba irin wancan autadu ɗin ba. An gane? Ba Allah suke tayawa aiki ba, aikin Allah suka yi. Akwai bambanci? A ce wannan yana taya Allah aiki, wannan kuma aikin da Allah ya sa shi shi yake. Akwai bambanci ko? Yace walaulahum kanat zalaman bi ahliha. Ba dan su ba da duniyan nan gaba ɗayanta ta zama a dunkule a cikin duhu, ba mai ganin gabansa a cikin masu rayuwa a cikinta. Walakin humu fiha budurun wa anjumu. Amma su sahabbai sun zama su ne budur, jam'i ne na Badr ko? Wata mai haskakawa. In aka ce Badr ya cika haskensa ya cika kenan ko? Wa anjumu sun zama taurari kenan, su suka haska duniya. An gane? Duka wannan abin wani khayal ne Ibnul Qayyim yake kawo, wanda ma'anan yake ɗaukowa ba zahirin abin da yake faɗa yake nufi ba. Da ya ce walaulahu kadat tamidu bi ahliha, duniya idan har ba musulmi me marabanta da kifaffa? Wallahi a tuntsire take. Duniya idan ba musulmi me marabarta da duhun dare? Allah ma ko a cikin Alƙur'ani mai girma Ya riƙa nuna imani da aiki na gari haske ne. Kafirci da aikin banza fa, wa ma yastawi al-a'ma wal basiru. Sai ce me? Wala dhulumatu wala nuru wala dhillu wala al-haruru. A nan wurin duk da Allah ya buga wannan misalin, me yake nufi? Waye al'a'ma din? Mai imani da ai kafiri mai bijirewa dokar Allah. Waye albasiru din? Shine musulmi mai imani da aiki na gari. Wala zulumatu wala nur. Menene zulumat din? Kafirci da ayyukan barna. Wala nur, meye annur din? Imani da ayyuka na gari. Wala zillu, me inuwar? Imani da aiki na gari. Wala harur, me zafin? Yace waɗannan ba su taɓa zama daidai. Abinda Allah yake nuna maka, mumini da kafiri ba ɗaya ba ne, aiki na gari da aikin banza duka ba ɗaya ba ne. An gane? To a nan da Ibn al-Qayyim ya ce walaulahu mukadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha hum walaulahu kanat zalaman bi ahliha walakin hum fiha budurun wa anjumu. Abin da yake nufi kenan. An gane jama'a? Wai mun gane? Sai ya ce ula'ika ashabi fa hayya halan bihim wa hayya halan bit tayyibin wa an'im likulli imri'in minhum salamun yakhussuhu yuballighuhu al-adna ilayhi wa yan'amu. Ula'ika ashabi, waɗancan su ne ni nawa, ba ashabi ba abokaina yake nufi ba, su ne nawa. An gane? Wanda ba su ba ya zama akasinsu, ba ni ba shi ba nawa ba ne. Fa hayya halan bi madalla da su, wa hayya halan bi tayyibin wa an'am. Ce madalla da mutanen kirki, nagartattun bayin Allah. An gane? Wa an'imu, ku samu kwanciyar hankali, ku ji daɗin ku kasancewanku mutanen kirki masu imani da ayyuka nagari. A haka kuka yi rayuwarku, a haka kuka ƙare, kun ji daɗi, kun huta. Likulli mri'in minhum salamun yakhussuhu, kowane ɗaya daga cikin su na ware masa tasa sallamar keɓantacciya ta musamman tasa. Yuballighuhu al-adna ilayhi wa yan'amu, wanda ya fi kowa, wanda ya fi kusa da shi, dan Allah ya isar masa da saƙon gaisuwar tawa. Na saki gaisuwa guda ɗaya, ina nufin kowanne ɗaya daga cikin waɗanda na tunkara ɗin na kusa da shi ya ce wane yana gaishe ka, yana maka yabo da jinjina da fatan alkhairi. Kaga yadda suke kallon sahabbai. An gane jama'a? Sai fa ya muhsinan balligh salami wa kullahu, ya kai mai kyautatawa, balligh salami, dan Allah ka isar da gaisuwa ta, wa kullahum, ka ce da su, muhibbukum yad'u lakum wa yusallimu, mai ƙaunar ku ya nemi muku addu'a kuma ya nemi muku sallama. Wa ya la'imi fi hubbihim wa wala'ihim, kai kuma mai zargina, kai ɗan shi'a mai zargina akan ina ƙaunar su, ina jingina kaina da al'amura na gare su, ina shishshige musu, kai mai zargina akan haka, ta'ammal, tsaya ka natsu dai kai tunani. Hadaka Allah, Allah ya shirye ka, man huwa alwamu, wa yafi dacewa a zarge shi, ni ko kai? Waye abin zargi, ni ko kai? Bi ayyi dalilin am bi ayyati hujjatin tara hubbahum aran alayya wa tanqim. Da wani dalili ko da wace hujja ce kake ganin soyayyar su da nike nunawa wannan aibi ne a gare ni, abin kunya? An gane? Sannan har kake mun irin wannan jafa'i na nuna ƙiyayya a gare ni da ƙoƙarin cutar da ni. Wa mal'aru illa bughduhum wajtinabuhum, wallahi ba wani abu ne abin kunya aibi ba face ƙin su da kuma nesantar su. Ni ko na so su ne, na kusance su. An gane? Kun ga an yi hannun riga. Wanda ya ƙi su Ya nisance su, shine cikakken wanda ya abin kunya, shine abin aibantawa, shine abin aƙishi, shine abin a ji haushinsa, shine abin a dakatar da shi, a taka masa birki. An gane jama'a? Wa hubbu idahum zaka arun wa ma'samu. Ƙaunar maƙiyansu kuma, to wannan abin kunya ne kuma zunubi. Kaga ya fito da magana ne, mas'ala ce a nan wurin ta me? Ta alwala wal bara. Idan kana son wani, to abin da yake so da wanda yake so a ganka tare da shi. Amma ka ce kana son wani, ga abin da yake so baka so, ga wanda yake so kai kuma kana ƙi, hanya akwai soyayya? An gane? Shi yasa ya ce wa hubbu idahum zaka arun wa ma'samu. Kamar yadda ya faɗa shi a nuniyarsa, shi Ibn al-Qayyim ya ce shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyan. Fa idza da'aita lahu al-mahabbata ma'a khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani. Atuhibbu a'da'a al-habibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fil imkani. Wa kadha tu'adi jahidan ahbabahu aina al-mahabbatu ya akha shaytani. Malam, idan akwai soyayya, to abin da wanda kake so yake so kana son shi. Idan akwai kiyayya, abin da wanda kake ki yake so baka son shi. Amma yanzu kullum muna cewa ba ma son America. Amma yanzu kowa a burin shi, a rai, a ƙwarƙwaƙan zuciyan shi, ina son in je America nan. To me zaka je kai? Da'awa? Ko ka je ka ga gari? Eh? To, yawon shaƙatawa, buɗe ido. A fanta ma a wata. Turawa mugaye ne, Yahudawa maƙiyanmu ne. Amma kuma me? Eh? Mutum yana son ya je ƙasansu ya zauna, wai a can ake samun kuɗi. Ka ji bayani. Ba ma son Yahudu, kaza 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 kaza. Cikin maƙiya Falastinu akwai Messi, wanda ya nuna wala'arsa ga Yahudanci da Yahudu. Amma da yawa cikin waɗanda muke cewa sai Falastin, sai Falastin, ba ma son Yahudawa, wai muna son Messi. Atuhibbu a'da al-habibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fil imkani wa kadha tu'adi jahidan ahbabahu aina al-mahabbatu ya akhi shaytan. Allah ya datar da mu. Bi ayyi dalilin am bi ayyati hujjatin tara hubbahum aran alayya wa tanqimu wa mal aru illa bughduhum wa ijtinabuhum wa hubbu idahum dhaka arun wa ma'sam. Amma wallazi shaqqa al-quluba wa awda'a al-mahabbata fiha haythu la tatasarrabu. Na rantse da wanda ya tsaga zuciya ya aje soyayya a cikinta, yadda soyayyar da Allah ya aje a cikin zuciya ba ta yankewa. Wa hammalaha qalbal muhibbi wa innahu la yad'ufu an himlil qamisi wa ya'lamu. Kuma ya dora mata kiyayewa da biyayya da jure zuciyar masoyi. Wa innahu, a daidai lokacin da la yahmilu an himlil qamisi wa ya'lamu, wanda daidai da alqamis, mun san alqamis ai ko? Ko shine me? Tufa. Wannan inda zaka ɗauka ka ci ka bashi ya riƙe, sai ka ga ya gagare shi ko kuma yana masa wahala. Amma kuma a hakan wai ya ɗauki abu ne mafi sauƙin ɗauka. Kila mun gane jama'a. Mafi nauyi wanda wani ba zai iya jura wannan ka bashi a riko ba. Amma idan masoyi ne fa, sai ya bashi riƙon raƙumi, ya ce ja mun ka kai mun, kuma ya tafi da shi. Haka ne? Yanzu yana nuna mana irin yadda soyayya take tasiri a cikin zuciya ce. Takan kurumtas, takan makantas.
An gane? Malaman adabi suna kawo wata kissa ta Majnun Laila. Sai ana ce mishi Majnun Laila ne saboda ya haukace a san Laila. An gane? Wai wasu mutane ya zo wucewa ta wurinsu suna sallah, ya wuce ya tafi suna sallah. Da ya dawo sai suka tsayar da shi, suka ce wai kai duk tunanin Laila ɗin ne ka zo muna sallah ka wuce muka tafi, ko ka kalle mu ko sallama baka yi ba ka wuce abinka. Sai ce to, ya ce na rantse da Allah irin yadda nike son Laila da haka kuke son Allah, da ba za ku ganni ba lokacin da kuke sallah kamar yadda ni ban gan ku ba lokacin da nike tunanin Laila. An gane jama'a? To haka soyayya take. Kullum mu ta roƙon Allah ya datar da mu da san abin da yake so, ya yarda da shi. Allah ya datar da mu. Ya ci gaba da cewa wa zallalaha hatta istakanat, wanda soyayyar ita ce take hore zuciyar mai soyayyar har sai ta saduda, ta miƙa wuya da saulatil mahabbati ga mamayar soyayyar nan. La talwa, ba ta kaucewa dama ko hagu, wala ta tala'samu, kuma ba ta ja da baya ko ta jinkiri. Wa zallala fiha anfusan duna zulliha. A cikin soyayyar ne Allah Maɗaukakin sarki ya hore wasu rayuka ƙasa da horewarsu. Hiyadul manaya fawqaha wa hiya. Su suna ganin hiyadul manaya, hiyad jam'i ne na haut. Haut shine tafki. Almanaya jam'i ne na maniya, mutuwa kenan. Wasu saboda soyayya su suna ganin su faɗa tafkin soyayya ya fi musu sauƙi saboda su saɓa ma abin da suke so ɗin. An gane jama'a? La'antum, ya rantse Ibn al-Qayyim, wallahi da gaske yake yi. An gane? Ya nuna irin so yadda soyayya ke tasiri a cikin zukata. To yanzu dai mun ji al-muqsim, mun ji al-muqsamu bihi. An gane shine Allah ko? Yanzu nan duk yana maganan duk wannan abin da kuke ji kuke gani na tasirin soyayya, Allah ne ya ba soyayya wannan ƙarfin ta wannan tasirin a cikin zuciyar. To da Allah yake rantsuwa ba da soyayyar ba. Amma a cikin rantsuwa da Allah ya kuma fito da wasu ma'anoni na nuna isa da buwaya da ƙasaitar Allah ta yadda Allah ya sanya soyayya take da irin wannan tasiri. To yanzu al-muqsamu alaihi, me aka yi rantsuwan akan shi? Malaman balaga suna cewa aka alƙasamu akwai rukunai guda huɗu ko? Akwai alƙasamu ɗin ko adatul qasami, akwai almuqsamu bihi ko? Sannan kuma me? Akwai almuqsamu alaihi. Rantsuwar ita kanta ɗaya kenan ko? Na biyu, abin kalmar da aka yi amfani da ita wurin rantsuwan. An gane? Na uku fa, abin da aka yi rantsuwan da shi. Na huɗu fa, abin da aka yi rantsuwan a kansa. Waɗancan ukun duka sun gabata, yanzu abin da aka yi rantsuwan a kansa shine a nan. La'antum ala qurbi diyari wa bu'diha ahibbatuna in gibtumu aw hadartum. Wayyo Allah, ku masoyanmu ne, kuna kusa ko kuna nesa. An gane? Kun muna taron, kun halarto muna ganin ku ko ba kwanan. Da wa yake yi?
Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walau lahum ma kana fil ardi muslim. Ce wallahi ku ne masoyan. Garuruwanmu suna kusa da juna ko sun nesa da juna, wannan ba matsala ba ce. Dama garin masoyi ba nisa, baya nisa. An gane? Kuma wai kuna raye a yanzu mun ganku, ko ku tuni Allah ya maɗaukakin sarki ya riga ya karɓi rayuwarku, wannan ma duk ba matsala ba ce, soyayya tana nan. Ko? Saluna samatin rihi kam qad tahammalat mahabbata sabbin shauquhu laysa yuktamu. Ku tambayi bugawar kadawar iskar asubahi. An gane? Nasamat kenan. Wata sassanyar iska da takan zo goshin asubahi ko bayan asubahi, ku tambaye ta. Kam qad tahammalat mahabbata sabbin shauquhu laysa yuktamu. So nawa ne ta cicciɓi soyayyar sabbin ƙauna da ruwan zubar da ruwan sama, shauquhu laysa yuktamu, wanda begen wannan ba a iya ɓoye shi. Wannan ma alama ce ta soyayya. Wa shahidu hada, abin da ke nuna haka, annaha fi hububiha, a lokacin da iskar take kaɗawa take bugawa, takadu tabussul wajda law tatakallamu, kamar za ta yaɗa alwajdu, shine shiddatul mahabba, shi ake ce ma alwajdu. An gane? Tana yaɗa alwajdu law tatakallamu, da tana magana tana buga wannan ne tana cewa ina yaɗa tsananin soyayya, ina yaɗa tsananin soyayya. An gane jama'a? Wa kuntu idza mashtadda bishauq wal jawa wa kadat ura sabri al jamil tafassamu wa allilu nafsi bitalaqi wa qurbihi wa uhimuha lakinnaha tatawahhamu. Yace na kasance idza mashtadda bishauq wal jawa, idan shauki ya kama ni, bege ko wal jawa, shi ma shiddatul mahabba shi ake ce ma aljawa. An gane? Ko kuma a'a alhuzn, damuwa da ke biyo bayan.
Irin wannan ya taso sai irin tuna wani baiti, wasu daga cikin waɗanda suka wuce suka faɗi wannan baiti. An gane me baitin yake cewa? Wa qad dhalla anhu sabruhu fa huwa mughramu. A daidai lokacin da haƙurinsa ya ɓace, ya ƙwace, fa huwa mughramu, yana cikin ɗaukan ɗawainiyar nauyin ƙwacewar haƙurin nan nasa, komai zai iya yi. An gane? Wa usailu ankum kulla gadin wa ra'ihi wa umi ila awtanikum wa usallim. Kullum ina tambayar mai zuwa da mai dawowa, duk wanda ya biyo nan sai na tambaye shi game da duk wanda zai bi can sai na tambaye shi labarin. An gane? Wa umi ila awtanikum wa usallimu, kuma ina yin ishara zuwa ga masaukinku, mazaunanku, kuma ina yin sallama. Ba na hangen ku amma sai in ce assalamu alaikum. Wake masahabbai irin wannan soyayya? Eh, wani ma sai a kwana a wuni a tashi bai tuna da wani sahabi ko ɗaya ba. Tunawa da su ko alkhairi, domin tunawa da su zai tuna maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunawa da manzon Allah ibada ne, zai tuna maka da Allah. An gane jama'a? Duk wanda yake yunkurin raba mu da sahabbai to ko shakka babu neman mu yake a makasa, ba ko zai samu wannan damar ba in Allah ya yarda. Wa kam yasbiru al-mushtaqu amman yuhibbuhu wa fi qalbihi narul asa tatadarru. So nawa ne mai bege yakan yi haƙuri na rasa masoyinsa, amma a cikin zuciyarsa wutar baƙin ciki tana balbali, ta tazarramu, tana kamawa. Amma to sai mu kwana a idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa gobe sai mu tashi daga mashhadul hajiji. Ko wannan muƙaddima ce, ya buɗe muƙaddimarsa da bayanin sahabbai da matsayinsu a musulunci. Matsayinsu a musulunci shine walaulahum ma kana fil ardi muslimu walaulahum kadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha humu walaulahum kanat zalaman bi ahliha walakin hum fiha budurun wa anjum. Sannan ya karantar da mu ya ya kamata mu mu'amalance su. Duk waɗannan baitocin da muke ji na yadda ya kamata mu mu'amalanci sahabbai ne, mu nuna musu soyayya da ƙauna, mu kwana da su, mu tashi da su a ranmu. Duk abin da suke so ya zama shine abin san mu, duk abin da suke ƙi ya zama shine abin ƙin mu. An gane? Kuma a nan wurin in aka ce sahabbai to ba a ware kowa ba in dai ya cika sharuɗin. Me sharaɗin zama sahabi? Shine mutum ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko so ɗaya ne, yana mai imani da shi ya kuma mutu a musulunci. An gane? Wani fassalewa tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti, wannan ‘yan shi'a ne suke yi don su sa ruɗani a cikin mutane, su nuna kaman abubuwa ne guda biyu daban-daban, amma dukansu abu ɗaya ne. Allah ya jin kan al-Imam al-Qahtani ya ce habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allah muntaqidani faka annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadhummu jami'aha jasadani. Haka suke jama'a. Saboda haka a nan wurin da Ibn al-Qayyim yake maganan sahabbai bai cire kowa wanda ya cika waɗannan sharuɗan ba. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya cika? Ya cika ko bai cika ba? Ya shiga. Al-Imam al-Hasan ya cika ko bai cika ba? Al-Imam al-Husayn ya cika ko bai cika ba? Kuma ba wai iya su kaɗai ba. An gane? Yace wal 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 menene? Idza tala'at shamsun nahari fa innaha amaratu taslimi alaikum fasallimu salaman min ar-rahmani fi kulli sa'atin wa rawhun wa rayhanun wa fadlun wa an'umu ala sahbi wal ikhwani. Sun shiga. Wal wildi, ƴaƴayensu sun shiga. Wal ula, Ra'awhum bi ihsanin fajadu wa an'amu wasa'iri man lis-sunnati al-mahdhati iktafa. Akwai wanda bai shiga ba a ahlus sunna? Kowa ya shiga. Haka ya kamata mu mu'amalanci juna da soyayya da ƙauna da fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu ɗauki wannan darasin ya kuma datar da mu. Sai mu kwana anan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna da sauran minti 5. In akwai tambaya ko ƙarin haske da bayani sai a yi insha Allah. Na ji an yi tsit ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tsanani, to idan 'yan fashi sun zo gidanka, za ka kira 'yan sanda su da sauransu. Sai ce to Allah ne ya irin wannan ne misali na wanda ma an ka lura za ka to na rasa rashin ilimi ne ko tsabar son zuciya ne.
Tsabar son zuciya ne. Ka san shi son zuciya in yayi yawa sai makantar da zuciyar. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ƙaramin yaro in ya ji wannan misalin zai ga akwai gwari a ciki. Ƙaramin yaro in ya ji wannan misalin, wai in ba za ka kira shehu ba ai ka kira 'yan sanda. To in ka kira shehu yaushe zai zo? Kuma da me za ka kira shi? Eh, da gaske ne. Na ji sun yi wata waƙa wai ya kira shehu bai ɗauka ba. To kaga ashe baya ɗaukan wayan ba. An gane? Wannan ganganci ne da ɓatan basira. To ka zauna kai ta kiran shehu su yanka ka. Amma in ka kira jami'an tsaro fa, wannan sabab ne hissi. An gane? Kuma shari'a bata haramta sabab hissi ba, shi yasa ko a magani aka kasa shi kashi biyu. An gane? Akwai magani mene? Hissi mujarrab. Akwai magani shar'i. An gane? Magani shar'i shine wanda ya zo a nasoshi na shari'a. Zuma magani ne shar'i. In baka yadda ba kai ne baka yadda ba. An gane? Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. An gane? Habbatu sauda magani ne shar'i. Alhabbatu sauda'u shifa'un min kulli da. Da ire-iren waɗannan. An gane jama'a? Akwai kuma magani wanda yake mene? Hissi ne. An yi bincike ne aka ga abin da ke haifar da cuta kaza abu kaza da kaza da kaza ne, ga kuma kishiyansa. Aka haɗa, in aka samu wannan ɗin aka kawo kishiyansa aka ɗora, zai kashe wancan ɗin. An gane? Aka ce in ka ji kana zazzaɓi sai ka sha anti-malaria. Yanzu wannan ba misali ne da za a fahimta ba? Aka ce idan ka ji kana ciwon kai sai ka sha Panado. Ko? Idan ciwo na yunwa ya kama ka sai ka sha magani tuwon dawa. Wai ba magani ba ne? Ko yunwa ba ciwo ba ne?
Amma yanzu cin tuwon dawa ko shan fura magani ne hissi ko shar'i? Ka ji bayani. To shi ka kira shehu a nan wurin shar'an ne ko hissan? Ba ko ɗaya fa. To wannan shine abin da bai halasta ba. Shine abin da baya halasta. Ba hissan ba ne, ba ma'anan ba ne. Ai cikin misalan da suke bugawa, wa ai mutum in ya ƙi shan rubutu, eh, ya je ya sha Panado. Ya sha Panado ɗin. Shi da ya sha Panado ya ce maka addini ne ko addini ya haramta al-akhdhu bil asbabi al-hissiyya? Addini ya haramta wannan? Abinda addini ya haramta shine at-tawakkulu ala al-asbabi al-hissiyya. Ka dogara ga Allah sai kuma kai riko da al-asbabul hissiyya. Aqilha thumma tawakkal. An gane jama'a? To yanzu mu da aka ce rubutu, mu ba mu gani ba ne a shari'a. In an ce hissan ne, a hissan dai ba shi ba ne. Rubutu a hissan magani ne? A ina kenan za a samo shi? Muka ce mu kuma a shar'an din ba mu gan shi ba. Yanzu me laifin mu a nan? Kai da ka ce ka gan shi sai ka kawo. Eh? A misali ne kawai, ai dama kwatance ne su. Iya illa iyaka. Kuma duk in ka ji ana an koma kwatance, ko da muka ce larabci ana yi, an gane? Za a fassara zuwa Hausa galibi sai dai a ta kwatance, ai dan baka da abin da zaka bayar ne ya zauna a wurin. To ko su din na rantse muku da Allah kwatancen da suke yi ba su da abin da za su bayar ne na hujja ko dalili ko nassi, sai a buge maka da wannan kwatancen. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ganar da mu, ya nuna mana gaskiya a duk inda take, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a duk inda take, ya ba mu ikon guje mata. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muƙaddami a yaren sufaye shine wanda ya kai wani mataki cikin matakai na walittaka. An gane? Shi kuma muƙaddamun a nan wurin ana maganan wanda ya fi ƙoƙari ya tsaya a kan sunna, kuma matakan da su suke bi a sufanci a kai ga samun wannan walittakar ta ƙarya. An gane? Matakai ne na bijirewa sunna. To ta yaya zai zama muƙaddami? To ainihin muƙaddami na haƙiƙa, an gane? Shine wasa'irin malli sunnati fil mahdati tafa wa ma zaga anha. Zallan madarar sunnar da ita ya riko yake bibiya bai kauce mata ba. To wannan shine muƙaddami. An gane jama'a? Can ko in kana son ka kai wannan matakin na muƙaddami sai ka je ka yi wasu wuridai, sai an baka wasu abubuwa wanda gaba ɗaya shari'ar ma za ka yi watsi da ita. To ina muƙaddami a nan wurin? An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mu kwana a nan ɗin kenan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin ya Allah.